Jama'a masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Haƙƙi da Doka. Shirin Haƙƙi da Doka shi ne da muke tattauna kan hakan da ya shafi haƙƙi da kuma dokokin ƙasar Najeriya da kuma yadda kundin tsarin mulki ta rubuta dokoki domin kare haƙƙin mutane da kuma al'amuran da ya shafe su. A wannan makon za mu tattauna ne kan yunƙurin da hukumar CAC ta yi na soke sunayen kamfanoni guda 30,000 a Najeriya. Shin ta wane dalili ya sa ta ɗauki wannan yunƙurin, kuma wane hanyoyi za a bi domin ganin cewa ka kuɓuta daga cikin waɗannan ko kuma kamfaninka ya kuɓuta daga cikin waɗannan kamfanonin da za a soke sunayensu? Ina tare da Barista Sani Hassan.
Sani Adamu Salisu.
Barista Sani Adamu Salisu domin ƙara bayani ko kuma ƙarin haske kan wannan batun. Sunana Khadija Yakubu Ajiya, a kasance da mu a cikin shirin a yayin da za mu fashin baki kan wannan lamarin. Barka da shigowa cikin shirin.
Ya, barkanmu.
To kaga kamar wannan lamarin, na san cikin satin nan dai ko satin da ya gabata a hukumar ita CAC ta fito da wani bayanai na ganin cewa ta soke sunayen kamfanoni da dama saboda ƙin bin waɗansu ƙa'idoji wanda kamfanonin nan ba su yi ba, wanda muke ganin cewa har idan wato ta ɗauki yunƙuri ne ko kuma yunƙurin da ya dace, saboda idan aka ƙi bi waɗannan ƙa'idodin, to tabbas gwamnati za ta rasa a wasu harkar da ya shafi ta kuɗaɗen shigowa ciki domin ƙara ingancin ƙasa. Shin a naka bayanan, bari mu fara da shi, me ma ya sa ita hukumar nan ta ɗauki wannan yunƙurin? A wasu irin dalilai ne ya sa ma ta ɗauki wannan yunƙurin na ganin cewa ta soke sunayen kamfani ɗaya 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 har kusan 30,000?
To, kamar dai yadda bayanin ya gabata, hukumar CAC ta fitar da sanarwa akan cewa daga yanzu zuwa ranar 31 ga watan Disamba, ƙarshen wannan shekarar, zuwa farkon shekara na 2024 da za a shiga, ta fitar da sanarwa akan cewa za ta soke sunayen dukkan wasu kamfaninnika da dama wanda ba su yi biya ba, su yi filing annual return ba. So shi annual return ɗin nan, abin da yake nufi ko kuma dalilin da zai sa ma ita kamfanin hukumar CAC ta soke sunayen wayannan kamfaninnikan shine akwai wasu abubuwa da mutane kamata su sani, kamar idan an yi rajistirin kamfani, ba wai shi kenan ba ne da ka yi rajistirin kamfani shi kenan sai ka zauna ka yi ta harkokinka. Ba haka al'amarin yake ba. Akwai matakai-matakai. In fact, daga lokacin da mutum ya buɗe kamfani ya rajistirin da CAC, to tamkar ya ƙulla wani alaƙa ne tsakanin shi da hukumar CAC. Daga lokacin ma wannan alaƙar ta fara. Ma'ana akwai stages na wannan alaƙan tsakaninka da hukumar CAC. Stage ɗin farko shine pre-incorporation stage, ma'ana kafin yin rajistan kamfanin. Sannan akwai post-incorporation, ma'ana bayan an yi rajistan kamfanin. So shi kuma wannan abin da ya shafi dalilin da hukumar ta ce za ta soke sunayen mutane, abu ne wanda ya faɗo a ɓangaren post-incorporation matters, ma'ana abubuwan da ya kamata a ce kamfanoni sun yi bayan sun yi rajistirin da CAC. To daga cikin wayannan abubuwan suna da yawa, suna da dama, amma abin da ya shafe mu a wannan tattaunawar shine filing annual returns. Shi annual returns wani bayani ne tsakanin kamfani, duk wani kamfaninnika ko businesses da ke gudana a Najeriya. Dama ita hukumar CAC amfaninta ko kuma alaƙarta shine, daga cikin ayyukanta shine ta lura da harkoki da hulɗa da tare da kuma sa ido akan duk wani kamfani ko businesses wanda suke Najeriya. Saboda haka mutum duk wanda yake da business ko kamfani ko yake running business bai rajista da CAC ba, yana running illegal business ne. To amma daga lokacin da ka yi registering da CAC, ka mai da business ɗinka ya zama legal business. To daga lokacin, kamar yadda na faɗa, bai tsaya ba, akwai post incorporation, shine annual return ɗin da muke magana a kai. Shi wannan bayanai ne duk shekara wanda mutum, businesses ko kamfaninnika ya kamata suke preparing duk ƙarshen shekara suna turawa CAC. Wayannan bayanan za su ƙunshi 'yan takaitaccen bayani akan ko kuma particulars ɗin directors da ko kuma wayanda ake kira wayanda suke kaman governing board, sannan kuma da abin da kamfani yake samu na riba Da abin da yake fita daga abin da ya samu da abin da ya saura, kamar gross and net da kuma profit na kamfanin kenan da abin da ya saura, sannan kuma da bankin da suke operating da shi da kuma dai irin wayannan su duk wayannan bayanan za ka yi filing ka tura wa CAC. Idan ka tashi filing ɗin shi, akwai kuɗi da za ka biya, wanda idan ka biya wannan kuɗin ka yi filing, shine zai nuna ko kuma ya ba wa CAC kamar a ce hint ko kuma kamar a ce sanarwa ne na cewa business ɗinka fa har yanzu yana nan a raye, ba mataccen business ba ne, ko kamfanin ka yana raye, yana nan yana gudana. Duk shekara za ka biya wannan. So akwai lokuta da ya kamata a ce mutum ya biya. Idan wannan lokacin ya wuce baka biya ba, to akwai default wanda za a ɗora maka kamar penalty, yawa tara akan ka wuce lokacin da ya kamata a ce ka biya wannan annual returns ɗin baka biya ba, sai a ɗora shi. Kin ga ya ƙaru kenan. So mafi yawanci zaki ga mutane idan sun yi registering businesses ba sa mai da hankali akan yin wannan, sai kiga sai ya taru, ya taru, ya taru, ya taru, ya yawa.
Shekaru shekaru.
Shekara da shekaru. Yanda idan mutum ya zo yin kuma CAC, yanda suke a hikimar su, ba za su taɓa bin ka ba su ce a su kwankwasa maka ofis ko kamfani, wani kawo kuɗi, wani kawo kuɗi, baka ba, za su ƙyale ka, saboda ai akwai buƙatar da zai kai ka wajen su. Daga nan kuma a lokacin za su saka dole sai ka yi wannan. Kamar misali abin da ake kira post incorporation changes, irin change of directors, ko kuma in za ka canja daraktocin kamfani ko secretary company, ko kuma za ka yi increase na share capital, ka ƙara shares ɗin kamfani, ko kuma za ka yi upgrading business name ɗinka zuwa company, ko kuma idan kana so ma ka canja, ko kuma ka canja objectives na kamfanin, ka cire ko ka ƙara, ko dai duk wasu changes na post incorporation, ko canja suna ko canja address na kamfanin, duk ran da ka je za ka yi.
Kuma a wajen su za ka je.
Dole a wajen su ne. To idan ka tashi yin wa'annan abubuwan, to fa nan za a maka raising red flag ɗin, ma'ana ba za ka iya yin duk wa'annan abubuwan ba, ka koma ka biya wannan kuɗin da ake bin ka bashi. So sai ka biya sannan duk wasu abubuwan ka za su gudana. Amma mafi yawanci mutane ba su san da wannan ba, sun zata kawai ai kamar to tun da ba a nema ba a bibiya, to bari kawai a zauna, ana tunanin an ci banza, amma akwai ranan biya. Saboda haka irin wannan, to duk wanda ya zo bai biya ba, su ne irin categories ɗin kamfaninnikan da aka ce za a soke sunayensu daga rajista, saboda hukumar wannan kuɗaɗen da take karɓa na filing annual returns da shi take gudanar da al'amuran lura da businesses da kamfaninnika na ƙasar. Saboda haka da ta nan ne suke generating kuɗaɗen kamfanin.
To yanzu barista, abin da na so in tambaya shine, shi waɗannan kamfanonin sun shafi kowane irin kamfani ko in ce kasuwanci, sun shafi masu ƙanana da manyan kamfanoni, ko dai akwai wasu kamfanoni na musamman waɗanda su za su faɗa cikin waɗanda za a zo a soke sunayensu idan ba su biya wannan kuɗaɗen ba ko su bi wannan ka'idar da ita hukumar CAC ta kawo?
To, maganan akan cewa in ƙananan kamfanuka ne ko businesses ko manya da ya kamata su biya wa'annan kuɗin, kamar yadda na faɗa, shi post incorporation affairs ɗin nan na filing annual returns ya shafi duk wani wanda yake da alaƙa da CAC. Kuma in dai kana business kuma kana so business ɗinka ya zama legal business, dole kana da alaƙa da CAC, ma'ana ka yi registering da CAC kenan. Idan ka yi registering da CAC, to wannan filing annual returns ɗin yana kan kowa. Business name da company ko kuma incorporated trustees, ma'ana gidauniya da sauransu, foundations da NGOs haka.
Gidauniya su ma suna cikin waɗanda za su To ina 'yan kasuwa, 'yan ƙananan kasuwa masu maybe a ce kasan ita wannan wato shaidar ta CAC, takardar shaidar ta CAC, akwai wadda take ɗauke da sunan kamfani zalla, wadda za ka yi rajistar sunan kamfani zalla. Akwai wata kuma ita tana ɗauke da ita rajistar ɗin kamfani ita kanta, wato babban kamfani da kasuwanci da komai da komai. To wadda ake kira ko business name suke cewa da a wannan wani abu. To su har da su ma a cikin waɗanda za a iya soke sunayensu daga cikin wannan ka'idodin da CAC ta kawo?
Eh, to Kin san da yake batun soke sunayen kamfaninnika ya danganta da abin da hukumar CAC ta duba, ta lura kuma ta yi la'akari a kan shi da kuma abin da ya fi dacewa a ciki. Ita tafi sanin su waye ma za ta sauke sunayensu saboda bayanan kowane kamfani da businesses suna gabanta. Amma abin mafi muhimmanci a nan shine dama daga cikin waɗanda za su soke sunayensu kuma wanda ake so ake maganan soke sunayensu shine waɗanda suke da accumulated annual returns ɗin da ba sa biya ko kuma saboda haka kin ga ai bai kamata ma mutum a ce ka jira sai ran da hukuma ta zo ta ce za ta yi maka kaza ko za ta baka wani sanction ko penalty kafin ka yi abin da ya dace wanda doka ta tanada ba. Shi filing annual returns ɗin ya shafi business names, ya shafi kamfaninnika ƙanana ko manya, duk dai wani ko kuma ƙungiyoyi, duk dai wayanda suke da alaƙa suka yi rajistan da CAC, dole mutum ya filing annual returns. To amma duk da haka dai daga ciki hukumar ta ɗan wannan specifically ko kuma in ce ta laying emphasis akan wasu irin businesses kamar irin 'yan travel agency masu harkan tafiya, yin passport da visa na mutane, da su irin mining companies haka, sannan kuma da offices ɗin lauyoyi, law firms, irin chambers haka, da dai kuma irin 'yan canji haka masu bureau de change. To duka wayannan specifically ma tamkar yadda kika san abin nasu ya fi yawa. Saboda haka su suna nan abin nasu yana da yawa wanda hukumar ta sa ido a kansu, wanda lalle lalle ya kamata su sa su yi putting house ɗinsu in order. Amma kamar yadda na ce, ba wai abin kawai ya taƙaita a kansu ba ne kaɗai. Duk wanda ya san yana da haƙƙi ko kuma akwai buƙatar ya biya file, ya yi filing annual returns ɗin shi, duk ya kamata ya akan lokaci.
To ta yaya kake ganin wannan soke kamfanin, wato sunayen kamfanonin nan za a yi zai iya, ta yaya kake ganin cewa zai wato zai iya ta yaya zai shafi sana'o'i, ƙananan sana'o'in nan da kuma rayuwar masu wato masu rayuwar wasu a al'ummar nan?
Yawwa.
Ɗan take question kenan. Ta yaya hakan zai shafi kamfanoni da sana'o'i na wasu da sana'o'i da ma rayuwar wasu mutane a Najeriya?
Yawwa, shi al'amari na kasuwanci ko kuma business gabaki ɗaya in general ko kuma kamfani, wanda dama duk kamfani yawanci da into business, kasuwa ne. Kuma shi kasuwa ba wai ya ta'allaka ga masu yin kasuwancin ba ko kuma waɗanda suka mallaki wannan kasuwancin ba, yana da alaƙa da sauran al'umma na ƙasa. Saboda haka kamfani baya running on its own ba tare da customers ɗin shi ba, ko kuma business owners ba tare da customers ɗinsu ba. Kin ga idan aka ce yau an soke wasu da yawa kamfaninnika, zai shafi da yawa daga cikin al'ummar ƙasar nan. Saboda na farko ma da gabaki ɗaya kin ga a economy ɗin ƙasar yana da alaƙa ma da juyawar kasuwanci na ƙasa. Saboda haka sannan kin ga misali ma a ce su 'yan travel agency, kin ga ai alaƙar su na jama'a ne, su yi wa mutane passport, su yi wa mutane visa da shirye-shiryen takardu na tafiya zuwa ƙasashe. To yanzu misali a ce an soke wasu kamfanika wanda suke da wanda travel agency company ne. Idan muka duba yawan mutanen da ke tafiye-tafiye, na farko zuwa aikin hajji ko umara, ko wanda suke zuwa vacation wasu ƙasashe, ko kuma wanda suke zuwa a ƙasashe don neman lafiya, ko kuma wanda suke zuwa don karatu, ko dai duk wani abu da zai iya fitar da mutum daga ƙasar nan, yana da alaƙa da wannan kamfanin. Kuma wannan alaƙar tana iya haɗawa har da alaƙa na kuɗi wanda dole akwai wannan. Saboda haka mutum idan ya biya kuɗaɗen shi zuwa wannan kamfanin na yin wa'annan ayyukan ko kuma tabbatar da cewa an samar musu da wa'annan, kin ga wannan kuɗaɗen za su shiga account ɗin kamfanin. Daga lokacin kuma da aka soke kamfani daga CAC, ma'ana babu ita kenan. Saboda haka duk wani abu da kamfanin ya mallaka ko yake da alaƙa da shi, kamar account, corporate account na kamfani ko na business, babu shi kuma. Kuɗaɗen da yake ciki babu su, saboda babu ma kamfanin. Kin ga asara zai hau kan Mafi yawanci da yawa mutane, zai hau kan mutane. To kin gani, wannan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin matsala ba ne. Kamfaninnika sai su yi taka tsantsan su tabbatar da cewa sun yi abin da ya dace. Sannan kin ga akwai kamfaninnikan ma wanda already ita kamfani ma tana mallaka, tana da ikon mallakan kadarori ko wasu abubuwa. Kin ga abin da ta mallaka ya zama zai zama mallakin gwamnati. Kin ga kuɗaɗen da ke account ɗin ma
zai zama mallakin gwamnati.
To eh, tunda babu kamfanin. So kin gani, sai dai kuma idan akwai wani tsari wanda gwamnati za ta fito da shi wanda ba mu san ya za a yi da wa'annan mutanen ba. Amma dai kamar yadda abin yake, idan aka soke kamfani, babu wannan kamfanin. Saboda haka kuɗaɗen da ke account ɗin wannan kamfanin babu shi. Sannan akwai misali kin ga licenses da kamfaninnika ke acquiring, kamar a ce mining companies, su ma kamfaninnikan nan suna da license, sai sun securing licenses. To wa'annan licenses ɗin da suka yi securing, matakai ne ake bi na a samu wannan license ɗin daga gwamnati, wanda sai ka mataki-mataki kuma sai ka kashe kuɗaɗe. So idan wannan license ɗin aka soke wannan kamfanin, kin ga babu license. So wa'annan abubuwan babu su. Sannan bayan haka, duk akan magana yadda zai shafi al'umma, kin ga misali idan law office ne ko kuma wani kamfani wanda suke da alaka ko kamfanin da suke managing properties ɗin mutane, misali duk wani kuɗin haya da za a bayar ko kuma da ya danganci gidan da suke managing ko kuma 'yan hayan da za su sa, kin ga zai shiga kuɗin account ɗin kamfani. Idan aka zo aka ce babu kamfani, an rufe shi ko an soke shi, to kin ga wayannan kuɗaɗen ko kuma corporate account ɗin babu shi.
Ya tafi kenan.
Eh, saboda haka ba ƙaramin abu ne ya.
Gaskiya ni ma yanzu da kake mun bayani sai wani ajiyar zuciya nake, na ce gaskiya wannan ba ƙaramin lamari ba ne, saboda idan ba a tashi da gaske ba za a sha asara. Bacin mai kamfani ya asara, al'umma ma za su yi asara. Idan kai Allah ya sa Allah ya jarabce ka, kaje ka sa kuɗaɗenka a cikin wani kamfanin da Allah ya kiyaye za a soke sunan, to shikenan kai kuɗinka ya tafi.
Bayan wannan ma, kin san wani lokaci mafi yawanci businesses sukan yi partnering da businesses ko kuma kamfaninnika. Yanzu idan kai misali kamfanin ka lafiya lau, ba shi da wani matsala, kana due diligence ɗinka, kana post incorporation affairs ɗinka, kana filing annual returns ɗinka da abubuwan da ya kamata zuwa ga CAC, to amma kamfanin da kai partnering da shi kuma fa, idan ta samu wannan matsalar kuma partnership, ko kuma in ce duk abu da ya danganci partnership, dukiyan partnership duk a haɗe, haɗaka ne.
Haɗaka ne.
Saboda haka idan aka zo ta dalilin wancan kamfanin, kin ga sai ya shafi wannan kamfanin. Kuma ba ma kamfani kaɗai ba, mutum yakan iya, shi kai mutum as an individual kakan iya samun wani alaƙa tare da kamfani, ko da a ce wani agreement ne, yarjejeniya, ko za su maka executing wani project.
Yawwa,
Yawwa, ko za su maka executing wani project ɗin da kamfanin yake wannan line of business ɗin. So kin gani, idan already kun shiga wannan yarjejeniyan ba tare da kayi bincike, kayi due diligence a kan kamfanin ba, so kin ga zai zamanto asara zai hau kan wa'annan mutanen su ma, ba iya kamfanin kaɗai ba.
To barista, yanzu dai duk wa'annan batun da ka bayyana ya nuna cewa ya kamata a ce a masu kamfanoni su hanzarta duk abin da inda kuɗi yake a nemo a je a biya wa'annan kuɗaɗen da ake bi ita wannan hukumar ta CAC don a aiwatar da al'amura yadda ya dace. Saboda na tabbata cewa bayan wannan, idan har an soke wasu kamfanoni, to ina na tabbata cewa ofishin lauyoyi ba ƙaramin cika zai yi ba, saboda an riga kai ƙararraki kenan da sauransu. Amma duk bayanin nan da ya kamata a ce akwai mafita. Shi menene mafitar wannan lamarin? Ta yaya za a guje wa wannan irin abu kada ma ya faru?
Yawwa, so kin ga ta inda za a guje wannan matsalar, mafitar shine kamfaninnika wanda suka san akwai wannan aikin a gabansu na filing annual returns, ya kamata su hanzarta kafin 31 ga watan Disamban wannan shekarar na 2023 su tabbata sun biya, sun yi filing annual returns ɗinsu a kan lokaci. Sannan kuma su dage suke wannan abun duk shekara akai-akai. Idan mutum ko kamfani, idan mutum zai ke yi a kan lokaci, ba wani kuɗi ba ne mai yawa da har za a wannan. To amma idan ka bari ya taru ya taru, shine sai zo ya maka yawa. Bayan haka, Sannan kuma al'umma, inda za su guje a irin wannan matsalar, duk wani mutum, al'umma ko kamfani ko individual ko wani community of people, idan za su yi alaƙa da mutane da kamfaninnika ko businesses, yana da kyau tun farko ma ku yi bincike, ku sa lauyan ku ya muku bincike akan wannan kamfanin, akan a duba shin yaya, da farko ma shin kamfanin ma halartaccen kamfani ne, business ɗin halartaccen business ne, an yi registering da CAC. Idan aka yi wannan search ɗin, duk zai bayyana sunan kamfani da lokacin da aka yi rajistan ta, da address ɗin kamfanin, da su waye directors ɗin kamfanin, da shareholders ɗin kamfanin, da dukkan abin da ya shafi kamfanin. In ma ana bin kamfanin bashi ko kuma wani abu da ya shafi kamfanin, duka wa'annan bayanan zai bayyana. Saboda haka sannan idan ma akwai abin da ba su biya ba ko na annual returns, duka wa'annan, ko ba sa due diligence ɗinsu, duka wannan search ɗin, corporate search, duk zai bayyanar. Saboda haka yana da kyau mutane kafin su yi yarjejeniya ko su kulla wata alaƙa ma da kamfani, su tabbata sun yi wannan binciken akan kamfani.
Kaga barista, ka mana bayanan nan da dama. A duk a tunanin da na yi, duk nazarin da ya zo min, sai in tunani shin ta wani hanya ne lauya zai iya shigowa ya taimaka mutane don ganin cewa sun hanzarta ko sun samu cikakkun bayanai, sun bi waɗannan ka'idodin yadda ya dace, kuma sun samu mafita kan wannan lamarin. Da idan ma akwai wanda ba sa biya, ga hanyoyin da za su bi. Ta wani hanya ne lauyoyi za su iya shigowa su taimakawa masu kasuwanci? Da saboda ina mai tabbatar maka da cewa akwai waɗansu 'yan kasuwa waɗanda ba su ma san hanyar da za su bi su je su yi waɗannan abubuwa ba, sai yanzu da abin ya duro za su ce, to ba mu ma san cewa ana haka ba, ko kuma mun san ana haka amma mun yi ya kunnen shegu da su, amma yanzu ta wani hanya za mu fito? Ta wani hanyoyi za su bi don ganin cewa ko ce ta wani hanyoyi lauyoyi za su iya shigowa don taimaka musu don ganin sun bi waɗannan ka'idodin yadda ya dace?
Eh to, kin san a aikin lauyoyi akwai corporate lawyers ma. Corporate lawyers wanda suna da alaƙa da al'amuran da ya shafi kamfaninnika. Duk abubuwan da ya shafi kamfaninnika, in matsala ne na kamfani wanda yake na waje, sun san yadda za su taimaka a warware. In kamfani ne crisis, internal crisis ma na kamfani, sun san yadda za a warware. Sannan masu kamfani da masu businesses su ma, kamar yadda kika faɗa, idan ana so a warware matsalan ko yadda za a taimaka, shi a filing annual returns ɗin za ka iya yi through an accredited CAC agent. Kuma daga cikin accredited CAC agents ɗin nan akwai chartered secretary, akwai chartered accountants, sannan akwai lawyers. Wannan doka su ne doka ya ba dama za su iya zama CAC accredited agents. So idan ka same su, ka samu ka ce ga matsalar ka ko kuma a maka filing annual returns, insha Allah wannan ba matsala ba ne, za a yi abin da ya kamata.
To amma ita wannan annual returns ɗin da aka ce a yi, kaman tsawon kwanaki nawa ake bi? A ka san wasu abu, kamar yadda ka ce daki-daki ne ake yin abubuwan nan da ya shafi su kamfani kamfani. Abu ne na zama ɗaya za a yi ko dai yana ɗaukan wasu lokuta da mai tsawo?
Shi yin annual return a ba wani abu ba ne mai tsawo, abu ne kawai na ɗan lokaci ne za a yi a gama shi kenan da yardar Allah.
To a lokacin da za a sami cewa maybe wasu daga cikin kamfanonin nan an soke sunayensu, shin kana ganin akwai wani hanya da za su iya bi don ganin cewa sun maido sunayensu a hukumar CAC, hukumar ta ƙara ɗaukar su a matsayin wato wanda za su yi alaka da su?
Eh, akwai hanya. To amma hanyar shine, ko dai in ce kafin a kai ga wannan akwai risk. Akwai risk ɗin ka bari ma a ce an soke sunanka. Saboda daga lokacin da ka bari aka soke sunan kamfani ko business ɗinka, wannan sunan da kai registering ɗin shi zai koma public domain. Ma'ana idan ya koma public domain, shi CAC registration ɗin kai registering suna, to wannan sunan ka yi securing ɗin shi, ka yi registering ɗin shi, kai ne za ka ke bearing wannan sunan a business ɗinka. Saboda haka idan ka bari aka soke, to zai koma public domain. Ma'ana zai zama kaman a kasuwa yake, kayan kowa. Duk wanda ya zo yana neman wannan sunan, ko da a ce naka ne a da amma an soke, to yana da dama ya ɗauki wannan sunan ya yi amfani da shi. So kin ga Illar yin haka kuma, idan hakan ta kasance, duk wani abu da ya shafi businesses ɗin mutum ko kamfanin shi ko suna ko logo da ya yi akan wannan kamfanin ko wani brand ko wani irin designs haka na kamfaninnika da ake yi, ko dai duk wani abu da ya shafi, in fact, ko kuma ma like business ɗin ya samu irin momentum haka, ma'ana already a kasuwa an san da shi, ya yi suna, ya yi ƙaurin suna. To idan aka ce yau ka rasa wannan sunan, to ka rasa wannan long time benefit ɗin da sunan ka yi a kasuwa har ya samu wannan brand recognition da karɓuwa. Saboda haka ka ma rasa wannan. Saboda haka idan ka bari aka iya koma public domain, wannan asarar ya hau kan mutum. Idan kuma ya koma public domain, to ya zamanto kowa zai iya zuwa ya nema, ya zama first come first serve abu ne. Dama tun farko kafin kai registering din shi sunan, sai ka yi reservation, ka bincika shin wannan sunan ma, is it even available, akwai wanda bai riga na ɗauka ba? Idan babu, sai CAC ta ce to ba damuwa, babu wanda za ka iya amfani da shi, an maka approving. To amma idan wani ya riga ka ɗauka, to ko so nawa za ka nemi wannan sunan ba za ka samu ba. Saboda haka idan risk ɗin, idan ka bari ya koma public domain, kafin ka fara wani fafutukan yadda za ka yi kai rectifying, kai wane ne, kai wane ne, ta iyo wani ya riga ka ɗaukan sunan, kuma da ya ɗauka shi kenan. Sai dai business ɗinka in ma aka ya shafi sunan da ya yi, to fa sai dai ka haƙura da wannan, ka nemi wani sunan ka fara da shi.
To, za mu ƙara wasu bayanan da ya shafi wato harkan da kadan a cikin bayananmu kafin mu kai wannan lokacin, ka yi magana akan cewa ai wannan ya shafi kamfanonin da suke wato legal companies, wanda su an san da su, suna yin abubuwan da ya dace da sauransu, wanda a turanci ake cewa legal companies kenan. To za mu so mu ji shin wata wasu irin abubuwa ne mutum ya kamata ya tanada domin tabbatar da cewa kamfaninsa is legal, kuma yana bin, wato yana cikin kamfanonin da aka san da su, suna bin kuma abubuwan da ya dace. Amma kafin nan za mu ɗan ɗauki waɗannan saƙonni, idan muka zo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, idan yanzu ake kasancewa da mu, muna cikin shirin Haƙƙi da Doka, muna tattauna da Barista Sani Adam Sani Adamu Salisu, kuma muna tattauna kan harkar da ya shafi wato a irin yunƙurin da hukumar CAC ta yi na ganin ta soke sunayen kamfanoni waɗanda suka bijirewa wasu ka'idodinsu.
Sani Adamu Salisu.
Za mu ɗauki waɗannan saƙonni, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a Yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu 10, shirin namu na Muleka Mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ana haska shi shirin Tozali a Yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
Masu kallon, barkamu da dawowa, muna cikin shirin na Haƙƙi da Doka, za mu ci gaba da shirin, a ci gaba da kallon mu. To a Barista Sani Adam, za mu yi magana ne akan harkar da ya shafi wasu ababen da ya kamata a ce wanda ke da kamfani ko mamallakin kamfani ya riƙe ko ya san da su, a domin ganin cewa kamfanin shi na ɗaya daga cikin waɗanda a kamfanonin da gwamnati ta yarda da su, wanda ba sa cikin haramtattun, wato wanda ba a san da su ba a Najeriya. A matsayinka na barista da kuma wanda ke bincike kan harkar da ya shafi waɗannan harkokin na sanin halaccin kamfanoni da sauransu, shin wasu irin abubuwa ne ya kamata a ce wanda ke da kamfani ko mallakin kamfani ya san da su, domin ko da wanda ma yake tunanin cewa ya kafa nasa kamfani ya san da su?
To, shi dai al'amarin kamfani abu ne mai faɗin gaske, yana da yawa sosai. Duk tattaunawa da za mu yi a nan sai dai mu a taƙaice a ɗan ba da ɗan Clue, amma yana da faɗin gaske da yana da yawa. To amma a taƙaice dai, kamar yadda kika faɗa, abubuwan da ya kamata a waɗanda suke da businesses ko kamfaninnika za su yi la'akari da su domin kamfaninnikansu ya zamanto ya samu inganci a hukumance da gwamnatance yadda ya kamata, shine na farko legality. A nema kamfanin ko business ɗin legality. Wannan legality ɗin kuma baya yiwuwa sai an yi CAC registration, ma'ana registering da Corporate Affairs Commission. Shine zai ba wannan business ɗin legality, ma'ana to daga yanzu tunda ka yi registering da Corporate Affairs Commission, yanzu za ka iya running affairs na kamfaninka ko kuma business ɗinka. Bayan business name registration, sannan shi kanshi yana da nashi breakdown ɗin bayanansa, pre-incorporation, post-incorporation, abubuwa dai da za a ke yi. To amma bayan wannan kuma akwai abin da ake kira trademark registration shi ma. Shi kuma trademark registration ya danganta da long time usage na business ɗinka ko company ɗin da mutum yake.
Wato iya tsawon lokacin da kamfanin zai yi kenan ko?
A'a, eh to ba wai ana nufin sai ya daɗe ba za a iya wannan. A'a, ma'ana shi benefit ɗin shi, abin da ake yi shine a yi protecting specific, yana da alaƙa da specific protection na wasu abubuwa da ya shafi businesses ko company, ma'ana ko logon company ko slogan ɗin company ko kuma wani design na company ko kuma ma wani color da yake da alaƙa da wani business ko company wanda suke so su samu exclusivity.
Ba sa son wani ya ɗauka.
Yauwa, ba sa so wani ya yi tarayya da su a mu'amala da wa'annan abubuwan, su logon, su sunan su, ko ma slogan ne, ko kuma ma a ce color ne, ko kuma ma duk dai abu makamancin haka wanda ba za su so a ce wani, tunda suna amfani da shi, wani ya yi amfani da shi ba. So za su yi registering ɗin shi don su yi protecting ɗin shi, ya zamanto suna da exclusive usage daga lokacin da suka yi amfani da shi. Kuma shi wannan yana da alaƙa ma da class of business ɗin da mutum yake yi. Akwai classes classes da dama, akwai classes, an yi categorizing classes ɗin da yanayin different type of businesses. So idan kana so kai protecting wannan brand ɗin ko kuma logo ɗin ko kuma dai duk wani abin da kake so kai protecting against the use of wani, to sai ka duba class ɗin business ɗinka wanda kake so kai protecting a ciki, sai ka yi registering da shi. Bayan wannan akwai kamfaninnika yanzu misali idan suna so su ke samun licenses ko su ke samun contract haka tare da gwamnati, akwai abubuwa da dama da ya kamata su yi satisfying. Daga ciki akwai wasu licenses da ya kamata su samu, da yake dai licenses ɗin kuma ya danganta da yanayin line of business ɗin na yawwa na kamfanin.
da kake son ka
Kin ga daga ciki akwai NSITF certificate wanda kamfani sai sun samu, akwai PenCom certificate, akwai BPP, akwai ITF, akwai NAFDAC, wanda shi NAFDAC dama yana da alaƙa da waɗanda suke harkan abinci ko magani ko makamancin haka. Kamar yadda na gaya miki, ya danganta da irin
Eh, kamar a ce yanzu mutum na neman kwantiragi ne da ya shafi shigowa da wasu irin kalan magunguna da sauransu, to sai ka samu license da ke da alaka da NAFDAC ke.
Eh, a kin ga shi NAFDAC ba ma wai sai mutum yana buƙatan contract ba. Yana daga dole ne ma. Dole ne duk kamfani ko business ɗin da yake so ya running abubuwan da ya shafi ko yake production na abubuwan da ya shafi abinci, magani ko dai duk wani abu da ya shafi ɗan adam, lafiyar ɗan adam, makamancin haka, to dole sai, in fact kafin ma ya fara sai ya je ya nemi certificate, ya nemi izini daga wajen NAFDAC saboda a kiyaye lafiyar al'umma. Sai sun baka, sai sun je sun yi inspecting wurin da yanayin production ɗin da kayan da tsaftar wurin da kayan da ake production da shi da komai, an tabbatar ya cike ka'ida da doka ta tanadar, sannan a baka wannan izinin.
To kaga da kake wannan batun sai na tuna da wani tambayan da na so na maka dangane da kamfanonin da za a soke wa suna. Idan ka lura kaga cewa Najeriya a ƙasa ce wadda ta yarda da kasuwanci sosai, wadda mutane ma daga ƙasashen waje suna shigowa su ma su zo su kafa nasu 'yan kamfanonin da sauransu a don buɗe nasu kasuwanci da samu su. To har da wato kamfanonin da ba na 'yan Najeriya ba, su ma suna cikin waɗanda idan suka bijire wannan ka'idodin za a soke sunayensu?
So kin ga bayan wayannan certificates ɗin akwai licenses kuma wanda wasu kamfaninnikan, kamar yadda na faɗa, ya danganta da irin kamfanin da abin da doka si musamman. Kin ga kamar akwai kamfaninnika wanda suke da alaka da finances, financial institutions, wanda body ɗin da yake regulating ɗinsu CBN ne da wasu other similar bodies, wanda by CBN Act zaki ga a ce kafin bankuna su yi operating sai suna da license kaza, sai suna da, ko kuma irin fintech companies haka, financial technology companies, sai sun samu irin licenses daga CBN kamar su PSP da sauransu dai, da licenses da dama wanda dole mutum ba wai kai ka CAC registration kenan ba. Akwai matakai, ƙalubale a gaba wanda sai ka cike kafin ka iya, kafin a baka amanar managing kuɗaɗen mutane a matsayin banki ko wani financial institution. Don kawai ba abin da ya shafi managing kuɗaɗen mutane ba abu ne wanda kawai kowa zai zo ya shiga ciki kai tsaye ba. Saboda haka akwai irin wannan. Sannan irin broker ɗin nan ko kuma masu logistics and clearing, su ma akwai irin licenses ɗin da za su nema, kamar su zama licensed custom agent da hukumar custom na ƙasa, sai sun nemi licenses su ma a wurinsu na suke clearing a madadin customs as custom licensed agent da sauransu. Sannan su bureau de change ma, 'yan canji, su ma akwai license ɗin da dole yana da alaƙa, ya ta'allaka da nasu irin business ɗin, wanda su ma za su nema su samu. Idan suka samu suka yi acquiring wannan license ɗin, sannan a ba su daman operating. Sannan su nasu irin license ɗin ma akan yi renewing ɗin shi ne duk daga lokaci zuwa lokaci, akan yi renewing ɗin shi from time to time. Sannan bayan haka da dai sauran wasu kamfaninnika haka da businesses ɗin, ya danganta da irin business ɗin, line of business na kamfanin, shi zai nuna irin licenses ko kuma yawa da mutum zai securing don kafin ya samu daman operating wannan business ɗin.
To yanzu idan babu license ɗin nan, to ya nuna cewa kai ba ingantaccen kamfani ba kenan.
Ai kamfanin ma ba zai fara running ba sai ya samu wannan license ɗin.
To masha Allah. To ya za mu yi kan maganan, kaga kamar yadda kai bayanan nan kan maganan license da su kuma ka'idodi da ya kamata a ce masu kamfaninnika sun bi don ganin cewa sun samu inganci a gwamnatance da kuma hukumance. A shin ka san wa'innan batutuwan batu ne wadda kasafai ɗan kasuwa ba yana da wato cikakken bayanai ba ne a kansa. Ta wane hanya kake ganin cewa za su iya bi don samun cikakken bayanai irin haka, don ganin cewa sun bi ta hanya mai dacewa? Shin za su je wannan hukumar CAC ne su samu irin wannan bayanan, ko kuma akwai wani hanya mai sauƙi da za su iya bi don samu wa'innan bayanan su?
Ai kin ga ita hukumar CAC hukuma ce mai zaman kanta wanda doka ya ƙayyade mata yanayin ayyukanta da abubuwan da ya shafe ta take da haƙƙi a kai. Saboda haka duk waɗannan certifications ɗin da licenses da wane ne yana da alaƙa da hukumomi daban-daban mabambanta irin su CBN, su custom, su wane ne, su NCC, duk ga su nan, su NDIC, duk suna da yawa. So ba CAC ba ne kaɗai, ita CAC ita tana zaman kanta, su ma suna zaman kansu. So ya danganta da irin business ɗin da mutum yake so ya yi. Kuma hanya mafi sauƙi da 'yan kasuwa ko masu businesses ko masu kamfanuka za su yi shine su yi consulting lauyoyi wanda line of practice ɗinsu kenan, irin business lawyers haka da ko kuma corporate lawyers haka. Duk waɗannan idan kuka samu suka yi consulting ɗinsu, za a yi guiding ɗinku daki-daki, mataki-mataki, matakin farko tun daga registration da abubuwan da ya kamata ku samu da certificates da licenses da ma yanda za su, in fact waɗannan lauyoyin masu suke samar da irin wa'annan licenses ɗin, duk za a samar wa mutum da yardar Allah.
To masha Allah. Kafin mu kai wannan wato ɗakin da muke tattaunawa, na so na ɗauko wani tambaya da na so mu ɗan ƙara bayani a kai akan wato kamfaninnikan da suke Najeriya amma ba na 'yan Najeriya ba. Shin su suna cikin waɗanda za a iya sauke sunayensu har idan ba su bi waɗannan ka'idojin ba? Saboda ba sani ba waɗannan kamfanonin zuwa suke yi da sunayensu ko kuma a hukumar CAC take neman musu sunayen nan nasu.
To, kamar yadda dokar CAMA, Company and Allied Matters Act na Najeriya, dokar da yake lura ko ya shafi gudanar da al'amuran kamfaninnika a ƙasar nan ya tanada, shine duk wani kamfani da yake so ya operating a Najeriya, shin kamfanin na gida ne ko business ɗin da ake so a yi operating as company da ake so a yi operating da sunan kamfani da shi na gida ne, a gida za a yi, which means domestically kenan, dole a yi registering ɗinsu, ko kuma a'a, kamfanonukan ko business kamfanonuka ne na waje, na ƙasashen waje, Turawa suke so su zo shigo Najeriya su yi executing wani project ko su yi wani business, to su ma suna buƙatar, ko da a ce suna da rajista da hukumar ƙasarsu, idan suka zo Najeriya ba za su iya operating ba har sai sun sake re-registration, ma'ana sai sun sake registering wannan kamfanin nasu da hukumar CAC, Corporate Affairs Commission. Saboda haka in dai har za su yi registering da CAC, to kin ga suna da alaka da CAC kenan, suna ƙarƙashin watch ɗin CAC. CAC ita take lura da al'amuransu. Saboda haka kuma duk wanda dai ya yi registering da CAC, to ya zama dole ke filing annual returns. Saboda haka su ma sun shiga cikin waɗanda dole suke filing annual returns.
Haka ne. Barista, kaga da kai wannan batun sai na ce to ashe kan yin wannan filing ɗin annual report da ita hukumar CAC take ta jan kunnen mutane a kai yana da matuƙar muhimmanci. Amma abu ɗaya da zan iya cewa kan iya hana mutane wato hanzarta ko kuma himma wajen ba da wannan annual report shine rashin sanin ma ita muhimmancin ita hukumar CAC. Saboda wa'insu ganin su take a matsayin kamfani da kawai za mu je kawai mu je mu saka sunan mu don kada a dame mu. Mu je mu saka sunan mu don dai kansu su ce mu ba kamfani ba ne ko wani abu. Amma ba su ma san iya amfani da irin amfanin da ita wannan hukumar take wa kamfanin ba. Wato wani irin kariya take maka ma kamfaninka, wata irin amfani ma take ma kamfaninka da kake da zaka iya cewa gaskiya ya kamata wannan kuɗin ko ba komai ba ne in je in biya, suna mun ƙoƙari. Shi zaka ma masu kallon mu ƙarin haske ga waɗanda ba su ma fahimci wannan aiki wannan hukuma ba, kaɗan daga cikin abubuwan da hukumar nan take yi.
To, ita hukumar CAC daga cikin aikinta shine ta lura da affairs na kamfaninnika da businesses a Najeriya. Kuma tana da daman ma ta yi nemi report, ma'ana ta yi conducting investigation ma, ma'ana bincike na cikin gida, abubuwan harkokin da ya shafi kamfaninnika, ta bincika ta ga yaya kamfaninnika suke gudanar da al'amuransu, shin ya yi daidai da doka, sai suna ma filing reports ko kuma suna da registers ɗin da company, Corporate Affairs Commission ta tanadar cewa kamfaninnika su samu. Duk irin wayannan abubuwan duk tana dubawa yau da daga cikin ayyukan CAC ɗin kenan. Cikin ayyukan hukumar CAC ɗin akwai yin establishing act, ma'ana su samar da tsari, kundin doka wanda ya shafi ko kuma wanda zai ke lura da al'amuran kamfaninnika ko business names ko kuma incorporated trustees, ma'ana irin tsarin ƙungiyoyin da suka faɗo ƙarƙashin ko gidauniya ko NGOs ko makamancin haka. Sannan daga cikin kuma akwai bayan an su lura da harkan formation da management da kuma winding up ma na wayannan businesses ɗin, ma'ana duk daga lokacin da kamfani aka samar da shi, haƙƙinsu ne su lura da samar da wannan kamfanin, kuma haƙƙinsu ne su lura da abin da ya shafi management ɗin kamfanin, ma'ana internal affairs ɗin ma, yanda ake managing kamfanin Yawwa, ya kama haƙƙinsu ne su lura da yanda abubuwan ke tafiya.
Yadda ake da ma'aikata ko
Sannan bayan haka kuma haƙƙinsu ne su lura da winding up na kamfaninnika. Ma'ana winding up shine idan kamfani ake so a rufe ta gabaki ɗaya, saboda kamar yadda ake kamfani kamar mutum ne, yadda ake samar da kamfani, yadda ake samu mutum, ake haihuwar mutum, ya rayu, ya gudanar da rayuwar shi, ya mutu, haka kamfani ma idan aka samar da ita tamkar lokacin da aka haifar da ita kenan, sannan ake gudanar da ita, akwai ranar mutuwar ta kuma idan A wannan kuma winding up ɗin ya danganta. Akwai voluntary winding up wanda kamfani da kansu za su so su yi winding up, akwai wanda kuma shareholders ko kuma members za su nemi yin haka, akwai wanda kuma kotu ko kotu ce ma za ta ba da umarnin a rufe kamfanin. So da haka duk yana daga cikin haƙƙin hukumar CAC na lura da wa'annan processes ɗin. Bayan haka kuma yana daga cikin haƙƙin CAC na lura da registry. Akwai registry wanda kowane state za a ƙirƙira da zai ke lura da al'amuran da ya shafi kamfaninnika da businesses na wa'annan states ɗin. Saboda haka sannan akwai kuma daga cikin haƙƙin CAC ɗin lura da abin da ya shafi shareholders, ma'ana masu hannun jari a kamfani, ko kuma partners ɗin kamfani, ma'ana wanda suka zo so suka haɗa wani haɗaka da kamfanin, ko kuma ma public ma gabaki ɗaya, alaƙar kamfanin da mutanen al'ummar ƙasa da sauransu, duk yana daga cikin haƙƙin CAC ta lura da wayannan abubuwan. Bayan haka kuma yana daga cikin haƙƙin CAC ta yi bincike, investigation, ta yi carrying out investigation, bincike akan al'amuran da ya shafi kamfaninnika na cikin gida da ma makamancin haka.
To masha Allah. Ashe kam tana da ayyuka da dama da take yi wadda zai iya kare haƙƙin ita duk wata kamfani da ta yi rajista a ƙarƙashinta da kuma ma'aikatanta. Kamar bayanan da ka bayar ya nuna cewa wato tana ɗaya daga cikin wato ayyukanta shine ta riƙa duba abin da ke faruwa a cikin kamfani, wato yadda ake aiwatar da al'amura da sauransu. To bacin wannan kuma za mu so mu ji daga ɓangaren ka, shin wasu irin shawara ɗaya ko biyu za ka iya ba a masu kamfaninnika dangane da wannan yunƙurin da ita hukumar CAC ta yi da ganin cewa sun fito sun je sun biya wannan kuɗaɗen, sun ba da wannan bayanan yadda ya dace, kuma sun bi wato hanyar da ya dace don ganin cewa ba a soke sunayensu ba, a musamman ma kamfanonin mu na 'yan kasuwanmu na arewa, don ganin cewa an inganta harkar da ya shafi kasuwanci a ƙasar baki ɗaya?
Yawwa, kamar yadda muka faɗa, dukkan abin da ya shafi kamfaninnika ko businesses yana da alaƙa da tattalin arziki na al'ummar wannan. Saboda haka don samun inganci ko haɓaka ko bunƙasar tattalin arzikin al'umma, ya kamata a ce a yi abubuwan da ya dace a dokance don a tabbatar da cewa wa'annan harkokin kasuwancin da businesses ɗin da kamfanukan sun tsaya a ƙafarsu ba tare da samun wani tangarɗa ba da kan iya shafar tattalin arziki. Saboda haka daga ciki abin da ya kamata shine kamfaninnika ko businesses da suka san cewa ana bin su wannan basukan na filing annual returns, ya kamata su yi abin da ya kamata su tabbatar sun yi filing ɗin wannan annual returns ɗin kafin 31 ga watan Disamba na shekara 2023.
Kafin mu tattara shirin, barista, shin kana ganin wannan lokacin da aka ba da na biyan waɗannan basussukan sun za su wato za su a ko in ce sun yi daidai ga ko in ce me nake son ce, wato ba su yi ƙaranci ba?
Eh to, da yake kin san yanzu hukumar CAC ta samu sabon shugaba. To amma kafin shi administration ɗin da ya gabace shi, tun wannan lokacin tun akan su ake ta yunƙuri akan cewa an gani abin cewa mutane sun yi abin da ya dace, ake ta sanarwa, an buga a jaridu, an fito an yi bayanan nan a gidan talabijin, an yi sanarwa, an yi wane ne, ana ta ba da awareness. Saboda haka ba tun yanzu aka fara sanarwar nan ba. Ina tunanin ya kamata a ce dai tun lokacin da aka ba da sanarwar nan zuwa wannan yanzu, a ce mutane su yi ƙoƙari su yi abin da ya dace.
Haka ne barista, mun gode ƙwarai da ka samu damar tattauna da mu a cikin shirin, da fatan masu kallon mu sun amfana da ɗaya da ko biyu cikin abubuwan da muka bayyana da barista ya yi bayani a kai, da kuma fatan cewa za a ɗauki darasi kuma a yi abin da ya dace. Barista, mun gode ƙwarai da ka samu tattauna da mu a cikin shirin, da fatan idan muka ƙara gayyatar ka za ka zo mana, duk da dai ba yau ba ne ranar farko da ka zo mana.
To in Allah ya yarda dai duk sanda aka gayyace ni zan samu in zo insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a cikin shirin namu na Haƙƙi da Doka na wannan mako. Kun ji bayanan barista Sani Adam Salisu dangane da harkar da ya shafi wannan yunƙurin ta CAC da kuma wasu lamuran da suka shafi kamfaninnika. Da fatan za a ɗauki darasi kuma a Tuntuɓi lauyoyi don ganin cewa an ƙara samun haske da kuma bayanai dangane da hanyoyin da za a bi don ganin cewa an kuɓuce ga faɗawa cikin ɗaya daga cikin kamfanukan da za a sauke sunayensu a nan ba da daɗewa ba. A madadin baƙon namu, wato Barista Sani Adam Salisu, ni Khadija Yakubu Ajiya da na shirya sai kuma da suka taimaka domin shirin nan ya kawo muku, muke cewa a huta lafiya.